Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 41. Hannunsa ya ɗora bisa na da ke shafa masa sajensa yana cewa, "Ayya cutie, kina son na susuce ko?" Waya fuska ta na a jikinsa ina yar dariya, shi ma dariya ya ce, "Eh mana, gashi nan ki ɗauko hanya." Hannunsa ya zare ya saurin riƙewa ya ce, "In har haka yana sa ki jin daɗi ki taya har safiya, don yau gaskiya ba zan bar ki tafi ba, nan za mu kwana." Kukan shagwaɓa na saka mishi na ce, "Ni dai a'a, ba zan iya kwana a nan ba gaskiya, tafiya zan yi haka nan kawai kaman wayo." Duk da yadda yake jin yar damuwa sai dariya yana sake rungume ni a jikinsa ya ce, "Wa ya ce miki zan miki wayo? Ai kin ma fi ni wayo yar cutie na. Kwantar da hankalinki, ni ba ɗan tsanani ba ne ba, ba abin da ke tunani zan miki ba." Sai kunya ta sake rufe ni shiru ina sauraron bugun zuciyarsa. Ba dan ɗauki lokaci a haka ya zata ma bacci nake da ji ya ce, "Cutie, bacci ke?" Na ce, "Mm." Hannunsa ya saka yake sawa cikin gashi na yana wasa da shi. Yana jin yanayin da nake ji yasa na yi shiru kawai ya ci gaba da magana. "Aisha, na kusa na kasan da nake magana akai ba wai komai ba ne ba face rashin cikakken asali. Aisha, ban da asali, cibiya ba gari na ba ne ba. Ban haɗa komai da shi ba, hasali ma wanda ya sala zuwa na garin Baba Idris ya rasu da daɗewa. Wanda kika ga sun zo sanda aka kawo Zainab ƙaninsa ne a wurinsa na yi da girma. Kafin rasuwarsa ya taɓa gaya min cewar Mus'ab, duk rintsi kar ka dawwama a cikin garin nan. Domin zaman ka a nan ba zai kawo canji a rayuwarka ba. Ka fita ka je birni ka yi rayuwa mai kyau. Ka tsaya ma kanka. Ka gani nan ni ba kowa ba ne ba a wurinka. Wannan magana ita ce magana ta ƙarshe da muka yi da shi. Allah ya masa cikawa. Na yi tunanin jin wani labari daga bakin Baba Badamasi, amma sai hakan ta gagara saboda shi kuma yana da wata niyya a kaina. In har ya gaya min asali na zan kuma gudu na bar shi, bacin bai da yara maza masu taimakon sauran aikin noma. Na fuskanci matsaloli a garin na rashin asali da ba ni da shi. Mafari kenan aka soke aure na da Zainab wanda a wancan lokacin saboda ita zan aura. Wannan dalilin yasa aka fasa. Aka ta min gori har ta kai bana iya fita. To wanda yasa kawai na bar cibiya na fito duniya Aisha. Na sha wahala ba yar karama ba. Saboda na sa ma raina yin karatu ne, duk wata sana'a da kike gani ana yi a bisa titi babu wanda ban yi ba. Na yi garuwa, na yi tallan fiye wata. Na ringa sarin fanke ina siyarwa. Na yawa wata mata aiki tana sai da abinci, waina, ɗan wake da kuma shinkafa da wake. Ni ne nake mata wanke-wanke, kullum tana bani abinci kawai. Sannan na yi jiran shago. Na yi shushaina, na yi dako, haka zan je tasha na ɗaukar ma mai son kaya na kai masa duk inda yake so a biya ni. Abin da ko abinci ba zai ishe ni na ci ba. Ba zan iya lissafa miki wahalhalun da na sha ba, amma ban taɓa karaya ba. Kullum ina ganin ai zai wuce, lokaci ne. Kuma Allah yana tare da ni a haka na gama secondary ɗina kafin Allah ya rufa min asiri ya haɗa ni da Faisal. Ta dalilin Faisal da na samu na shiga jami'ar Bayero har na digiri ɗina akan kwamfuta. Don garejin su inda suke aikin gyaran motoci na aka ɗauke ni aiki kuma ina samu sosai. Kasancewa ta mutum mai saurin fahimtar abu kuma ina da zumma wurin yi. A rana zan iya gyara mota ta kai biyar, wannan yasa ogan yake ji da ni har yake ƙara min kuɗi fiye da na sauran. A haka dai karatu na gama har Allah ya sa na kammala masters ɗina. Duk da wannan masters ɗin bai hana ni neman na kaina ba. Tsaye nake wurin ganin na rufa kaina asiri. Kwatsam aka min sharri wurin ogana. Aka ce wai in ko ya tashi ni dawa nake ina buɗe ma'ajiyar ogana ina masa sata. Saboda dama yana yawan complain cewa ana masa ƴan ɗauke ɗauke. Ba zan taɓa mance wannan abin ba Aisha. Dan taban sata dafi gare shi kuma har gobe ina kallon sa da abin duk da na yafe masa. Wannan dalilin yasa shine ya sanya aka kore ni. Dakatawa ya da magana ji ina shishshikar kuka, saurin ɗago ne yana tallafo fuskata sosai cikin damuwa ya ce, "Aisha, kuka kike yi? Menene to?" Sai na sake saka kuka ina kankame saboda wani irin tausayin sa ne ya cika min zuciyata. Ashe haka ya rayu? Ashe haka rayuwa ta yi masa wannan? Wannan wani irin ƙalubale ne? Kwantar da kaina yana lallashi na ce, "Wai me na kukan a nan to?" Ina shishshikar kuka na ce, "Ya Mus'ab, ka bani tausayi. Ashe haka kai rayuwa a cikin wahala? Ashe kai ɗin abin tausayi ne? Abin a tausaya maka ne? Ina jin haushin kaina, ina jin tsananin nadamar abin da na yi maka a baya. Ina jin kamar ba zan iya goge hakan daga cikin ranka ba. Don Allah ka yafe min." Sai na sake rushewa da kuka, matse ne game da sauƙi ajiyar zuciya. Rushi yana kubce masa tuna da rigimarsa a baya. Kaina yake shafa yana yamutsa gashi na ya ce cikin sanyin murya, "Aisha, na yafe miki tuntuni, kuma ko a da can bana ganin laifinki illa iyaka halayyarki da nake Allah wadai da su. Domin baka raina mutum ko ya yake saboda baka san baiwar da Allah ya masa ba. Baka san amfani da wannan mutum zai maka ba a nan gaba ba. Amma kuma ai gashi komai ya wuce ko? Kamar ba Aisha na ma mai rigima ba, har ce mun aka yi wai ina tsami. Ai ban san na sake saka wani kukan ba." Dariya yake min na ce.
Don Allah ka daina faɗa, raina baya min daɗi idan kana tuna min. Ya sake jawo ni yana kallo na ya ce, shikenan, ya wuce matana. Na tura baki ina hararsa, murmushi ya mai yana lakace min hanci. Ko ba na sake kwanciya jikinsa, ina jin soyayyarsa mai girma tana zaga dukkan jikina. Ina jin ba wadda ta kai ni sa'a, kuma zan yi baki iyawata domin na sa shi cikin farin ciki. Maganar sa ta katse da cewa, tun lokacin da na haɗu da Abu ko rayuwata ta yi min kyawu, ta yi min daidai, saboda dai Abu bai ɗaukan wai a direba ba, a'a, kallo na yake a matsayin babban ɗansa. Baya ɓoye min sirrinsa, kuma in ya tashi biya na baya bin biya da yake ma saura. Zai min biyan da baki na zai kasa lalubo kalaman godiya. Hakika Abu haske ne a rayuwata. Insha Allah yana gidan aljanna, kuma zan dawoma ina masa addu'a har ƙarshen numfashi na. Hawaye suka balle min saboda duk sanda aka tuna min da Abu ji nake kamar zan yi mai don kewarsa. Sosai nake kukan yanzu, jikina har rawa yake yi. Nan take ya rikice gigice na lallashi na, na kasa haƙuri. Duk mun makale juna. Na mamuƙe sa, na cusa kaina a cikin ƙirjinsa. Haƙuri ya yi ƙyale ni ne kukan sosai, sannan na fara sauke ajiyar zuciya. Dago kai na yi, ido na rufe, ya haɗe fuskokinmu yana lumshe idanunsa. Shi ma hancinsa da nawa yake goga, muna shaƙar numfashin juna. Na tallafe kunci na gefe da gefe. Sai ajiyar zuciya nake, hawayen na idasa sulalowa. Can ƙasa na ji ya ce, "I'm sorry cutie na, na saka ki kuka ko?" Na girgiza kai ya ce, "Ki bar masa kuka, babu kyawu, kin ji ko?" Nan ma dai ɗaga masa kai kawai ne na ji sassanyen harshen sa yana lashe mu sauran hawayen da suka sulalo. Wata ajiyar zuciya nake saukewa ina sake shige masa saboda jikina da ke canzawa. A hankali na tattausan lips ɗinsa masu sanyi sosai sun saka bisa bakina, wani irin abu ne kamar miƙa kamar kuma ba ita ba. Daga ni daga ne ya ɗafi ya ɗaura ni bisa katifarsa mai taushin gaske, shi kuma ya zauna ƙasa gab da ni sosai ya tsira ma fuska ta idanu. A hankali na buɗe na nima ina kallon sa. Abin da nake ji ba zan iya misalta shi ba, na san dai tabbas ba zan iya taɓa rabuwa da shi ba. Ji nake jin daɗin rayuwata gabaki ɗaya na tattare da shi ne. Hure mun ido ya ce, "Ki bar kallo na haka, zaki saka na kasa controlling ɗin kaina." Na narke fuskata ina dunkulewa wuri guda ina turo baki. Wani iri ya da idanunsa yana kallo na kafin ya bi jikina da kallo har zuwa ƙafafuna. Wani ƙaƙƙauran miyau ya haɗe saboda yadda shigar ta masifar ɗaukar hankalinsa. Hannunsa ya miƙa yana shafo ƙafafuna, babu shi na lumshe idanuna. Sai dai na je na tahowa da su har wurin cinyoyina, yasa na saurin riƙe hannunsa kamar zan yi kuka na ce, "A'a, ba na so." Idanunsa ya wani irin juyewa ya ce da dasasshiyar muryarsa, "Cutie, kar ki ce komai, ba ke bace ba kika saka wannan rigar komai duk kika bi kika gigita ni?" Cikin kukan shagwaɓa na ce, "Wallahi kawai a'a, sanda ka kira dama fa na shirya har na fara ma bacci." Wani irin tsam yake ji, dole ya lumshe idanunsa ya ce, "Cutie, fatar ki kamar ta jariri." Dariya ta kubce min, na saurin tashi zaune na jingina da bango na tattare duka kafafuna na ɗora kaina bisa. Tsira ma juna ido muka, na tabbata yadda yake ji ya fi nawa, don idanunsa kaɗai ka kalla za ka gane hakan. Na kawar da ashirin da cewar, "Ina kuka haɗu da Abu to?" Tashi ya tsaye ce, "Bar na zo sai na baki labari." Ya zare jallabiyar ya bar ɗan kwata ɗin wandon safari da singlet ɗinsa ita ma fara. Na ɗauke kaina, gabana yana wani irin faɗuwa. Kada da ya shiga ina jin saye brush ya fito ruwa a fuskarsa, ya saka towel yana gogewa. Yadda duk na takure yasa ya ce, "Sanyi kike ji ne?" Na daga kai kawai ya ce, "Bari na ɗauko miki bargo." Ya nufi wardrobe ɗinsa ya buɗe ya ɗauko likakken bargo mai laushi ya aje. Kallonsa kawai nake kafin na ce ƙasa ƙasa, "Wai da Allah ba za ka raka ni ba? Wallahi ni da tsoro nake ji, ba zan kwana a nan ba." Hankali na ji yana tashi ainu. Dariya ya kunshe ya ce, "Tsoron me? Wai ke baki waye ba ne ba? Ni fa mijinki ne." Ido na ya kwalkwal zan yi kuka ya ce, "Ayya cutie, karki kuka don Allah." Ya ce, "To ka raka ni na tafi gaskiya." Yana yan dariya ce, "Ke fa kika min alƙawarin abu mai daɗi." Zaro ido na ne na ce cikin kuka kuka, "Wallahi ai dai ban ce zan baka komai ba, Allah ma shaida ne." Me zai yi in ba dariya ba? Ya zo ya zauna gefe na. Tashi zan yi, ya saurin riƙe hannuna ya ce, "Dala cutie, ki kwana a nan ko da sau ɗaya ne." Jikina rawa yake na ce, "A'a, tafiya zan yi, ka bari sai an kai ni gidanka sannan." Ya ce, "Ke fa kika ce kina son jin yadda muka haɗu da Abu ko?" Da ɗaga kai ya ce, "To ki bari na gama baki sai na raka ki tunda baki taya ni kwana." Da wayo da dabara ya hau katifar har inda nake jawo ne ya sa ni tsakiyar kafafunsa, sannan ya jawo bargon ya rufe mu ɗaɗas. Kawai zuciyata take mu don duka tsorace nake wallahi. Kansa ya ɗora bisa dokin wuyana. Ya dan ciza kunne na yar ƙara ina kukan shagwaɓa ya ce, "Kina son tunzura ne abin da ba shine ba ko?" Ni saurin girgiza kai, hawaye yana son zubowa ya ce, "To ki nutsu, ba abin da zan miki, kawai ɗumin jikinki nake son ji. In kika min gardama Allah daren nan ba zan ƙyale ki." Hawaye suka sulalo na tsoro da fargaba, dariya ya danne ya ce, Me yake kuka kuma? Baki so na? Dai shiru ya sake cewa, in har baki so na ki gaya min. Na ce, ni ba haka ba ne ba ko? Ya ce, to yaya ne? Na ki magana ya saka yatsunsa a cikin nawa yana sake kwantar da jikin da ni a jikinsa ya ce, mun haɗu da su Abu ne da Mami a wurin ba da hannu. Ina wanke glass lokacin ina wanke mashi glass ɗin, na ji Mami ta ce masa, kalli wani matashi nan kyakkyawa da shi Abu, amma hankalinsa kwance yake irin wannan sana'a. Ya ce mata ni kaina ya burge ni. Dai na aka sake su za su tafi, yayi saurin miƙo min katinsa ya ce na same su a gida gobe. Don bai samu damar bani kuɗin aiki ba saboda go-slow yayi yawa. Washe gari da na zo ya ce yana son na zame masa private driver ɗinsa, duk inda za shi in dinga kai shi. Zai ringa biya na 30,000. Na godiya sosai saboda ban taɓa aikin da yake bani wannan kuɗin ba. Dama na iya mota, ban samu wata matsala ba na fara aiki na. Yadda Abu yake jin daɗin zama da ni yasa duk wata yake bani 50K. Da haka shakuwar mu ta nisa da Abu har Allah ya raba mu. Don haka ko don Abu ai dole na soke shalele na. Murmushi ne na ce, ashe don Allah ma kake so na? Ashe don Abu ma kake so na? Ya ce, a'a haba, ina nufin ko don saboda shi ai dole na ƙara son ki ko? Na ce um. Sulalewa ya kwanta ya ce, cutie, bacci nake ji, zaki? Na turo baki na ce, ni dai gaskiya aukin mance me na gaya miki kenan. Shiru na ina ɓata raina, hannu ya sa ya jawo ni jikinsa cikin bargo yana min raɗa cewa, I love you Aisha na. Kalmar ba ƙaramin daɗi ta min ba. Na yi mukus na kasa maida masa don har yau bai ji daga baki na ba. Ya shige min sosai yana kashe hasken ɗaki ya ce, please cutie, ke ma ki faɗa min ko sau ɗaya ne. Hannunsa da ke shafa a fuska ta yasa nake neman natsuwa ta in rasa. Juye-juye nake yi da kaina na ce, to ka daina wannan abin, zan faɗa. Dakatawa ya tsira ma baki na ido ya ce, ina jin ki to. Sai mimimi nake da bakina na kasa faɗa. Hannunsa da cikin gashi na yana wani irin ya matsa min. Rintsa ido na gam na ce cikin muryar kuka, zan faɗa, don Allah ka daina. Ga kunne na ya raɗa min, me yasa zan daina? Na ce, wallahi wani iri nake ji, ni dai ka daina. Ya sake shige min kamar za mu koma cikin juna ya ce, sai kin gaya kina so na yau ɗin nan? A hankali na soma faɗa ina rintsa idanuna, duk na bi na shige masa saboda yadda yake wani soka hannunsa a cikin kaina yana min wani irin abu. I love you. Murmushi ya kubce masa ya matso dab da fuskarsa. Ya ɗaura bakinsa saman nawa cikin wani irin salo ya ce, please repeat it again. Ban san na kankame shi ba, ina jan numfashi cikin wani irin yanayi mara misaltuwa na ce da ‘yan muryata, I love you so much ya Mus'ab. Kamar jira yake da ida ya sharaf da bakina ya fara aika min da wasu zafafan kisses masu haukata ƙwaƙwalwa. Harshensa yake sarrafawa da nawa yana wani irin tsotson lips ɗina kamar sweet. Numfashi kawai muke fitarwa, kaina ya fara kuncewa saboda hannunsa da ya fara yawo a jikina. Ganin ba rigar kirki. Nan da na fara tsuma, jikina yana rawa, da ƙyar na anshe bakina sai kawai na ji ya zare min rigata. Wani irin marayan kuka na sakar masa, shi kanshi ya san kukan ba na komai ba ne ba sai na soyayya da tsantsan feelings. Sai ya biya min kawai muka ringa haukata juna daga ni har shi. Jikin mu rawa yake, babu inda baya kai hari, duk na bi na ruɗe. Ganin abin nashi da gaske yake, pant kawai ya bar da shi, albarkatun jikina kuwa albarkatun ƙirjina kawai kamar ya samu kayan wasa. Tunda da ya lalace ta rikirkita ni da ƙyar da su ɗin goshi ya ƙyale ni ba dan ya gaji ba. Ƙarshe sai da ya je ya sakar ma kan shi ruwan sanyi sannan muka yi iya yin bacci. Wannan bacci mai matuƙar daɗi cike da tsantsar ƙauna, ba zan mance da wannan rana ba. To duk da yadda ba su kwanta da wani ba, kiran sallah a kunnensa aka yi shi, da ƙyar ya buɗe idanunsa ya tashi ya shiga toilet ya alwala. Sannan ya zo ya gyara mata kwanciya, ya san ya sunkuya yana kisan forehead ɗinta, murmushi na kubce masa in ya tuna daren jiya. A hankali buɗe ƙofar ya fita don har an tayar da sallah yau. Bai samu damar zuwa kiran sallah ba don har lokaci ya gota. Ya san an jira sa an ji shiru ne shi yasa wani ya kira. Kamar an tada ni daga bacci haka na ji ido na ya buɗe. Sai ya yaji suke min ji na ne tumbur. Ba rigata ba bra ɗita. Ido na a waje na soma lalubar inda aka yi fatali da su. Kunya kamar ta yi mai da ni. Nan na cikin sauri na mai da abuna na duro na suri jam ɗina na saka na zura takalma na na arce cikin gida. Gaba na faɗuwa kar mami ko ya daidai su san ban kwana a ɗaki na ba. Sai da na ganna a cikin ɗaki na sannan na sauke ajiyar zuciya, addu'a nake Allah ya sa ba wanda ya lura da rashin kwana na a cikin gida. Da na shiga uku, ba zan iya sake haɗa ido da su ba in ba Safi ba. Alwala na fito na zura doguwar riga ne sallah. Da har na ɗauko na fara karatu, sura biyu na iya karantawa a daddafe, na rufe na rarrafa na haye gadon. Wayata ma na manto ta a can saboda shegen sauri kar a gane ni. Kangace mai bacci ya sake figata ina sauke ajiyar zuciya. Wannan kenan. To a gurguje, tun daga wannan ranar gani na yi wa ya Mutsabu ya sau saboda dai kullum ina ɗaki saboda gyaran da aka fara yi mani. Sai an yi sati ana abu guda, ko main falo bana fitowa, iyaka ta bedroom ɗin mami.
Da kuma falanta. Sai da waya da shi kamar zai min kuka. Wai wallahi in bai ganni ba, ba zai samu sukuni ba. Ko ran aiki ya fita baya gane komai. Banda dariya babu abin da nake masa illa in ce, "Kai haƙuri, my friends." Ni ma fa haƙuri nake, karka ce min dai na fi ka dauriya. Sai ya haɗe fuska ya ce, "Ki dai kawai kin daina ji da ni ne. Ai da ko satar hanya sai ki zo na ganki ko wallahi a takura nake." Da haka zan shashantar da shi, ƙarshe ya fushi ya kashe wayar. Bai hana kuma an jima ya sake kira na ba. Ita kanta mai min gyaran ranar sai da ta ce, "Gaskiya wannan angon fa ya matsa lamba, baya baki tausayi. Baya baki tausayi?" A raina na ce, ai ni ce abin tausayi, wannan da kike ganin sa ba wani abin da a tausaya masa ba ne. Amma a zahiri sai na ce mata, rabu da shi, fitina ne kawai yake ji. Wata kyawu da taushin fata da haske bata baki da don ina mamaki sosai. Idan ka gani cikin kwana hudun nan da aka ɗauka ana gyara, cewa za ka yi tarwaɗa ce ni. Har haƙorana ba a bar su a baya ba, su kansu akwai abin da ake shafa wasu sun ƙara ƙyalli da haske. Ni kaina na yaba sosai da aikin matar. Kuma tana koya min wasu abubuwa da zan ringa yi idan na je gidana. Ba dole sai na je wurin gyaran jiki ba, kwata-kwata ba ta da irin halin masu sana'ar nan, don za ki ga wasu ba sa son su faɗi wani side ɗin na aikin su don kar ka kashe musu kasuwa. While wannan ba hujja bace ba, ita kasuwa ai ta Allah ce, kowa rabon sa yake ci. To batun headquarter kuwa ba a cewa komai, don wani turare na tsuguno da shi, idan ina yin turaren har lumshe ido nake saboda guminsa da ke shiga ta, ina jin daɗin sa sosai. Ga shegen ƙamshi, zaka ɗauka ma na jiki ne, a'a, na jiki daban, shi ma ina yin shi sau biyu a rana, safe da dare. Ta ɓangaren shaye-shayen abubuwa ko bana shan wasu abubuwa da suka wuce tsimi sai fruit. Haka Yadidi za ta yayyanka min apple, ayaba, kankana, cucumber, ta zabga min Peak milk ta ruwa a ciki, sai ta juye min gwangwani biyu ko biyu da rabi. Kuma ba ta sa min shuga, haka zan ta cin su ina shan madarar. Wayyo Allah na. Abin da yake fita daga jikina kamar madara haka yake. Gaskiya ni kaina na tabbatar na gyaru kuma akan gwiwa nake matuƙa. Kunya ce da kawaici kawai nake bana nuna. Ita kuma Yadidi sai ta ce, "Wai kina jin canji kuwa a jikinki?" Sai dai in ce mata in ina ji. Sai ta ce, "Ban gane in ba. Bayani zaki mun dan in san ta ina zan kama, in abin da ake bai wani aiki, ai aikin banza ake yi." Ni kuma na rasa yadda zan mata bayani saboda wallahi kunya nake ji in ce mata ina jin sha'awata tana ninkuwa fiye da kima. Kuma in ina magana da ya Mutsaf ina jin abin yana fitar mu. Muryarsa kawai in na ji zan jikina ya canza. Ba wai sai yayi min wata magana ba da bedroom secret ba. Ko yau ma haka muka da ita, mami ta gama koya ma wasu girke-girke. Ina jotin sai ga ta shigo ita da Sofi da ke ta ƙoƙarin raba anko da na ɗauki nauyin raba ma abokaina. Duk ta rame saboda hidima, kullum bata gida, tana kasuwa siyo abubuwan da ba a gama tanadar min ba. Sauƙin ba Zulaiha diyar Gwaggo Sabira tana taimaka mata. To duk suna nan gidan ana ta hidimar da su. Mummy Hafsa ma kullum tana gidan nan da yaranta mata Usaiba da Laila, wadda ita ce tsarata, kuma ita Usaibar tsarar Sofi ce. Kamar za ta kuka ta zauna kusa da ni ta ce, "Yana na ƙosa a italiyar nan ko na huta, wallahi baki jiki na ba, kullum sai na sha magani." Murmushi na ce, "Ayya, sorry sweetie, Allah ya biya ki." Mami ta harare ta ce, "Tsabar san jiki ne kawai, ba komai ba. Duk gajiya ki an jima koma zaki wurin tela ki an so mana ɗinkunan mu ni da momin ku." Yadidi ta ce, "Ni kin ma tuna min, zan baki les ɗina ki tai da shi, ki ce don Allah Bubu zai mun express, ya faɗi ko nawa ne sai na bashi." So fa har da ƙwallon ta ce, "Wai da Allah bani baku tausayi, ga su Usai ba nan fa, ga yayan Laila nan, duk ba su kai ni wayo ba, duk ba su kai ni yawo ba wallahi." Mami ta ce, "To Safiya, ga min ba za ki je ba ne ba?" Na ce, "A mami, ki haƙuri, wallahi tana da gaskiya." Wani banzan kallo ta jefa mu haka Safin ma ta fice rai ɓace. Mami ta ce, "Na gaji haka, an jima ko da safe sai na ida miki bayanin su, bari na je na yi wanka." Na ce, "To mami." Sannan ta fice. Mai gyaran tana ta wanke min tafin kafata da kumbar yatsuna kafata, bata jima da gama na hannun ba ta kama kafata. Yadi tana murmushi ta ce, "Kin ga yadda kike haskawa Nana?" Murmushi ne ban ce komai ba. Mai gyaran ta ce, "Ai Hajiya, na jima ban ga wanda ne ma gyara irin nata ba. Ban yabi kaina ba, ni kaina na san duk wata kwarewa ta na zube ta akan ta ne." Cikin jin daɗi ta ce, "Da kyau wallahi, ai ko makaho ya shafa sai ya faɗi haka. Wallahi kin zama tauraruwa, an yaran nan ba zai haukace ba kuwa?" Waya fuska ta ne cikin tafi hannuna suka saka dariya ita da Bushra sunanta kenan. Yadidin ta ce, "Ina tsumin da na kawo mata da safe, ya ta shanye sa?" Ta tambayi Bushra sai ta ce, "Eh, amma bata ida shanyewa ba, ga can saman table ta ajiye." Yadidi ta haɗe ta ce, "Bana son sakarci, kawai baki san gata ake miki ba ne?" Kamar zan yi kuka ka ido na ya ciko da kwalla na ce, "Yadidi, wallahi ya ishe ni fa, yau fa kwana 8 nake ta shan shi fa, wallahi ni karya min illa." Bushra ma dariya take yi. Yadidi ta zauna ta ce, "Kin gana na ga me da kike ji, daga yau sai a dakata da baki. Sai na ji yadda ya tasiri a jikinki zan gane yana yi ko baya yi.
Shi da wannan turaren da kike tsugunnawa akan shi. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.